Inda Allah ta'ala ya ce alƙur'ani cewa waliyumahhisa alladhina amanu wa yamhaqal kafir, ya tantance wanda suka yi imani ya kuma murƙushe kafir. To sai wannan littafin shi ya kamata mutane su karanta wannan Talbis ɗin. A ciki ya nuna cewa maganan da tsauri na sani, amma dai littafi ne. Daga ciki zan an isa ta muku akwai batun da wani ya ce ma Amirul Mu'minin, ya ce yana son ka, sai ce kai tunani. Ya ce duk na gama tunani ne, ina ƙaunar ka. Ya ce ka sake tunani. Ya ce duk tunanin da zan yi na, wato ka sake shawara kenan. Kana son Amirul Mu'minin? Ya ce shi dai yana son. Sai ce to ka shirya, saura musiba ta ke ka tun hanyar mu kenan. Duk wanda ya bi hanyar mu zai gama da musiba. Kuma ka duba tarihin duk a yi gaba ɗaya musibobi. Saboda mene? Ba a yi nan domin su ba. Nan gidan gwaji ne, can ne gidan dawama. Daidai gwargwadon jarabawa, daidai gwargwadon daraja. In aka yi musu jarabawa mai yawa, to a lokacin da darajar su zai ɗaukaka. Haka ma mabiyansu, duk wanda ya bi su abin da zai same shi kenan, abin da ke samun su shi zai same shi, sai dai da wuri, sai dai da wuri. To duk abin da ya samu, muka tuna da abin da ya sami iyalin gida Annabi, sai mu ga duk koma bayan wannan, sai wani sai ma har mu ji sanyin rai, sai muga cewa to mu ne suwa ne domin da aka yi ma iyalin Annabi. Duk waƙen Karbala, yanzu mana cikin watannin jaje, mutane suna nan suna tattaki yanzu daga zuwa Karbala a miliyoyi. To mu lura da abin iyalan Annabi da aka riƙa yanka su kamar ragunan layya, kamar da shi Imam Hussein ke cewa gashi ya ɗauko 'ya'yan gidansa yana jijjera a rumfa kamar raguna layya. Wasu aka yanyanka raguna da yawa yadda akan ajijje yanka kuɗin jini wasu yana zuba. To haka nan kawai kamar an jera ragunan layya. To layyan da aka yi kenan da yara ƙanana, da yara ƙanana da yawan gaske na iyalan gida. Ko lokacin da aka kashe Imam, akwai wani yaron da ya gabata, bai wuce ɗan shekara 10 ba, ya tsaya ce kun za ku kashe baba, sai suka kashe shi. Da suka harbe, kafin ya cika, Imam Hussein ya rungume shi, ce ka daure, abin nan ainihin zuwa kakanka za ka koma. To haka in duk kaga masiba, kai ka tuna da masiban Sayyida Zahra, ka tuna da masiban Amirul Mu'minin, ka tuna da masiban Imam Hassan, ka tuna da masiban Imam Hussein, ka tuna da masifofin a'imma bayan a'imma da kuma waɗanda suka bi su. Nan ga abin da ke ce ka shirya masiba na biye da kai. An ce akwai wani mutum ana ce masa Juwairiya. Na san Juwairiya dai, mu nan muna sa sunan mace ne, amma shi wannan ban sani ba, ya yi Laraba suna da suna irin wannan mai namiji da mace ana ce masa Juwairiya, amma lalle shi wannan Juwairiya sunansa, yana cikin mabiyan Amirul Mu'minin. An ce har Amirul har suka riƙa ba da shi, ya riƙa masa wasa. Sai yake ce masa wani lokaci, ya ce tashi, yana shi Juwairiya ya ce ma Amirul, tashi kai wanda wata nama za a jiƙa gemunka da jinin goshinka. Sai Amirul Mu'minin ya dariya, ya ce kai kuma ga maka yadda za a yi da kai. Don shi kuma ya Juwairiya shi wani irin kisan gilla aka yi mashi. Ya ce in yanzu su zan da haka nan shi kuma Maisam Tammar, wanda ake mai Tammar, shi ma yana cikin su masa ya Amirul Mu'minin ke ce masa to ya haina masa tsutsugen da za a ainihin gicce shi. Don haka ma sai ya ce shi daidai wani tsutsugen nan za a gicce ka haka cika. To sai yana zuwa daidai ba cikin dabinuwa, lokacin ba tsuntsuge ba ne, dabinuwa ne, sai ya sallah raka biyu. Sai yana ce ma wani makwabcin wanda ke da gida kusa da wurin, to zan maƙwabtaka da ka kyautata maƙwabtaka da ni. Sai ce gidan wa kake so ka saya a gidan wani ko gidan don ga gida dama ga gida hagu, gidan wa kake so ka saya? Ya ce a zan da ya zama makwabcinka. Sai ran da aka kawo Maisam aka bankare shi yana maganan darajojin Ahlul Bait, aka zo aka gaya ma dan Murjana ta gashi can a bankare, an bankare shi ne ana son jinin shi ya tsiyaye. Sai da ya kwanaki a haka nan, sai suka ce a haka nan din ma ga can yana ta faɗin Darajojin Ahlul Bait. Aka ce a je a yanke harshen. Aka je aka kama harshen aka yanke, ya zama jini na zuba, ba zai iya magana ba, haka ya cika. To haka ne yana zuga baka labarin Juwairiya ne, Maisam Tammar ne, Kambar ne, Maula Ali, wanda aka riƙa gutsura mishi abin nan gaban shi gaba gaba, ana cire wannan, a ce to ka ce ka bar Ali, yana ce yana ne ya ce shi ne shi bawan Ali ne, sai a gutsura wannan abu haka ga mu gutsura gaba kwansa. Hanyar kenan, hanyar kenan, domin ita ce hanya, ita ce mafita, don gidan duniya gidan gwaji. To mu da amma duk karantawa muke sai mai ta karatu, mu sha karatu, mu sha karatu. Yawa, shi kenan. Akwai kofi ba ci gaba, sha bari sha kawai da nan. Hanyar kenan. To wannan karatun da muke na gwaje-gwajen nan, mai ta karanta, mai ta karanta, to wata na zai zo a gan shi aka aikace. To wannan abin da ya same mu lallai mun gwaji ne muka gani a aikace, kuma yi muɗabaka da abin da muke karanta. Da su muna magana da wani ke cewa ai shi ya ɗauka irin abin da aka yi da kamar na zamanin da ba za a irin su yanzu ba. Sai gashi iri ɗaya abubuwan da har ma mun ga wasu abubuwan da ba mu ba mu san su ba. Akwai wani littafi, abin nan, Ayatollah Mutahhari ya rubuta abubuwa guda 25, bai 25 ne ko kamar 25, waɗanda aka aikata a Karbala wanda a tarihi Larabawa ba a taɓa san suna yi ba. Larabawa in suna yaƙi a da sukan yi mubaraza ne da mutum gaba da gaba, ba sa kashe shi kawai saboda kisa, sai dai a mubaraza, inda ba kawai ana bin mutum ne a kashe shi ba, ana yin mubaraza ne. In sai in ya kashe ɗaya shiga kirari ya gama da shi, sai ce akwai mai rabon mutuwa kuma ya zo. To har sun ya shi ma an kashe wannan gwarzon, su mutanen su ma sai su yi guda, a ce ya cika, a ce ya gaba da gaba ya da wani jari. To su abin alfahari ne a wurinsu. Amma da za a ce mutum ya juya baya sai wani ya kashe shi, to ba shi ba, har jikokinsu sai an musu gori. Sun ce kun wani ya takama shi wani kai kafara nan ba nan kakan kai ya harba wani ba takobi a hannunsa ba, kai ba jarumi ba, ba kakan ma'ana sai dole shiru, sai shiga kuka, kakan sai ya ja masa abin gori, saboda gaba da gaba suke. Shi ko na Karbala kaga kisan kai suka yi, ya tashi a ce wai ana yaƙi saboda za a yi dafifi na kan mutum ɗaya. Har wala yau sunnan kashe mata shi ma duk abin da Balarabe yake ba ruwan shi da mace, haka yara, ba abin da zai taɓa, zai taɓa yaro ba taɓa mace ba. A jahiliya ba, jahiliyan Larabawa kafin Annabi ya bayyana, in suna yaƙi ba yadda za a yi ko mace ta zage su ta musu mini za su yi mace ce, kuma ruwansu da yaro. Amma wannan sai zama a Karbala an kashe mata, an kashe yara. To kuma ba a san sunnan gutsar kai ba. In yi kisa ya ɗibi dukiya sai gaba, Balarabe a da na jahiliya. Amma wannan kar aka gutsutsar kawo aka ce wanda shi ma ba a san shi ba. Ya faɗi abubuwa har guda 25 waɗanda su ba a san su ba a jahiliyar Larabawa, amma an aikata a Karbala. To mu kuma sai muka ga waɗansu abubuwan da ban ma san su ba an aikata su kuma a tarihi. Ni ban san akan ƙona mutum da rai ba. Don yan uwa ko wanda ainihin suka ce a harbe su da bindiga. Aka sai suka ce oke, to wani harbe, sai suka fara da zuwan an zuba musu mai diesel suna cin wuta. Suka ce to a harbe su su huta. Sai suna harbin, suka ce to an ki harbe ku, ku cika kuna ƙone. To shi wannan ma ba a san shi ba. Ana ƙona mutum, shi an zo a kashe mutum ne, ba wai ana ba shi ba komai a hannunsa, ba faɗa yake ba, a gidansa aka same shi a ce shi kin an zo ne a kashe shi kawai, kuma wai jaruntaka ne. To wannan wani abu ne wanda yake da ban al'ajabi, banda wannan kuma an bizne mutane da rai, an ba su da ransu, ana ingiza su a rami, ana harbi, ana ingiza ƙasa. Wannan shi ma ba a san shi ba, a bizne mutum da rai.
Haka nan ga sunan gasan abubuwan da ba a taɓa sani ba a tarihi, duk shi ma to an aikata. Wasu abubuwan da suka aka yi Muhammad sha da mun sani da kaza, sai aka maka samu na magana wanda ta kan ce ai da ka sani da kan ce to yaushe na sani? An taɓa zuwa aka yi ma wani irin wannan ne, ballanta in tunanin ko za a yi ma? Ai ba taɓa yi ba. Kun taɓa an taɓa kai, an taɓa zo aifawa da sojoji suka rutsa da gida suka canna mai gidan wuta da mutane a ciki? Ba taɓa yi ba, ballanta in tunanin za a yi masu. Ba haka ko komai nika abubuwan abubuwan da muka rasa wanda suke na tarihi ne, wanda yake suna gidan ba da za a mu tunanin cewa za a zo muna ciki a rutsa da gidan a cinna masa wuta.